Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana, ina muku barka da wannan lokaci na dare. Ya Allah Ubangiji, alkhairin da cikin wannan rana Allah ka haɗa mu da shi, sharrin da cikin wannan rana Allah ka tsare mu. To ‘yan uwa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To ‘yan uwa dai ga nan wani sirri ne mun kawo muku shi. To amma shi wannan sirri, da Allah Annabi muna so duk wanda zai aikata wannan sirri ya zamanto akan gaskiya ne ko ba haka ba. Wannan sirri ne mai ƙarfi. Eh, kuma wannan sirri gaskiya ina ga in kun duba kun gani ba mu taɓa kawo muku sirri a cikin wannan gida ba kamar irin wannan ɗin kenan. Wato shi wannan sirri na firraƙu. Ma'ana abin da ake nufi da firraƙu, ma'ana raba ƙauna da wani ko kuma da wata. Eh, amma dan Allah da Annabi muna so ne duk wanda zai aikata wannan abu da Allah ya zamanto dai akan gaskiya ne ko ba haka ba. Shi wannan abu ne na a raba ƙauna. Eh, ko wani ana so a raba su ko kuma wata in ana so a raba su ko ba haka ba. Eh, amma ya zamanto dai ko ana cutarwa ne tsakanin ita da shi. Eh, in ana so a raba su to sai a yi wannan kamar haka ko ba haka ba. Amma dan Allah dan Annabi abin da nake so, dan Allah dan Annabi kar a yi in dai ba wai akan gaskiya ba ko ba haka ba. In ana gani ko ina cutar da ita ko kuma ita tana cutar da shi, to akan haka ake so a yi shi wannan sirri ko ba haka ba. To dai gaskiya wannan sirri ina da ƙarfi ‘yan uwa. Da Allah da Annabi ina ƙara jan kunnen ku. Da Allah da Annabi in dai har ba wai akan gaskiya ba ne kar a yi shi dan Allah. Saboda mu muna so ne mu kawo muku abubuwa kuma wato in muka kawo muku abubuwa a jarraba a gani. Amma muna so ne dan Allah da Annabi mu duk abin da za a cutar da wani ko kuma duk abin da za a zalunci wani to ba ma son wannan ko ba haka ba. To dai yanzu dai ga nan kamar yadda kuka gani shi wannan abu ga nan wani hatimi mun abu nan ɗinsa ko kuma in ce wani haƙuri ga nan an buɗe shi guda biyu. To in ana so a raba mutum ko ana so a raba wani da wata ko ana so a raba wata da wani, to ga nan abin da za a yi. Sai a buɗe wannan munjayen nan, ai hakurin nan ga nan za a buɗe shi sai a sa sunan wanda ake so a raba. Sunan in kai kake so ka raba wani da wata sai ka sa sunanka a sama, sunanta a ƙasa. In kuma ke ne kike so ki raba wani da in ke kike so ki raba wani da wata, sai ki sa sunanki a sama, sunansa a ƙasa. Eh, to ga nan kamar yadda ake haka, in aka rubuta, kafin in aka buɗe hakurin, sai an soma sa sunan tukunna. Misali in aka rufe sai a yi laya a farar takarda. In aka yi laya a farar takarda, misali sai a sami tsohuwar rijiya. In aka samu tsohuwar rijiya, yauwa aka samu tsohuwar rijiya to sai a jefa a ciki. Misali in aka jefa a ciki, to sai a yi wallahu galibin 1111, amma fa a gindin rijiya ake yi. In aka kammala, to in aka kammala wannan aikin, yauwa sai a je, in aka kammala wannan aiki sai a koma kuma gida. In aka koma gida sai a je a yi sadaka. Misali in aka yi sadaka ko ma dai da waina ne ko kuma dai da ƙosai, abu dai mai zafi ake so a yi. To wannan sirri ga shi nan mun kawo muku shi. Wallahi duk wanda ya buga wannan sirri ko mace ake so a raba ko kuma namiji da shi da wata, to wallahi nan sun rabu har abada, sun rabu. Amma da Allah da Annabi ina mai jan hankalinku. Da Allah da Annabi a yi shi akan gaskiya saboda wannan sirri ne gaskiya mai ƙarfi. In kun duba kun gani dai gaskiya ba mu taɓa kawo muku irin wannan sirri a wannan gida ba kamar shi irin wannan ɗin kenan na raba ƙauna ko kuma na irin dai wannan ɗin dai ko ba haka ba. To ga nan dai a yi amfani da shi, da Allah da Annabi a yi amfani da shi amma da Allah akan gaskiya ko ba haka ba. Mun bar ku lafiya. Da duk mai ƙarin bayani ga nan dai mun saka lambar wayar mu da sauransu.
Allah ka kiyaye mana gaba da shauransu. Mun gode.